Tambayar da muka fara yi mashi shi ne, ina aka samu rakawoyin sallah a Ƙur'ani? Ya kuke sallah? Irin ta musulman duniya kuke yi? Idan irin ta ce, to idan kuka samu azahar raka'a, asuba raka'a biyu, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha nawa? Isha huɗu. Ina kuka samu su? Nuna mana su a Ƙur'ani. Da ya tashi sai fara kama kanshi, ya ce eh, sallar su yadda musulman duniya suke sallah haka suke sallah. Kuma ƙarya yake. Ita Kala Kato da yake ba a yi da annabi ya fasara Qur'ani ba, su suke fasarawa da kansu. To kowane malami da almajiransa ibadar su daban, don kwakwalwar wannan tana da bambanci da ta wannan, ta wannan tana da bambanci da ta wannan. Saboda haka kowane ɗan Kala Kato abin da ya gada ma ke koya almajiransa. Akwai waɗanda suke yin kabbar harama, muka ce Allahu akbar, muka ce nuna mana inda aka rubuta Allahu akbar a Qur'ani, sai suka daina. In za su yi sallah sai su ce wa kabbirhu takbira, sai su karanta suratul Fatiha. Muka ce guda mana inda aka ga suratul Fatiha a Qur'ani. Aka ce in za ka yi sallah a Qur'ani ka karanta suratul Fatiha. In za ka yi sallah a Qur'ani, guda mana za ka ce a karanta suratul Fatiha. Ka san ɗan ƙato wato matsiyaci ne, yana ma iya ciro irin wannan ya ce ai sun ce idan aka ga suratul Fatiha a Qur'ani. Ba cewa muka yi za ka suratul Fatiha a Qur'ani ba. Ina a Qur'ani aka ce in za ka yi sallah karanta suratul Fatiha? Ana rama karanta mana.
Na babu.
Da aka ce faqara ma tayassara min al-Qur'an, ma ba sallah aka ce ko sallah?
Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an.
Fi salati.
La.
Ai shugaban malamai mai capacity ya ce kawo mana aya Qur'ani inda Qur'ani ma ya ce in za ka yi sallah ka karanta Qur'ani ko ma Fatiha. Inda aka ce ka karanta Qur'ani a sallah, kawo aya. Ya ce ga aya na a kwance. Utlu ma uhiya.
Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salat.
Wai Allah ya ce ka karanta Qur'ani kai sallah. Da na fasara ayar kenan. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta Qur'ani ko wa aqimis salata, kuma kai sallah. Umarni nawa aka bayar? Kamar yadda aka ce wa aqimus salata.
Wa aqimus salata wa atuz zakat.
Ka tsaye da sallah sannan ka ba da zakka. Kenan ka tsaye da sallah cikin zakka? Ka tsaye da zakka cikin sallah? Ka karanta Qur'ani kuma kai sallah. To me yake nuna a cikin sallah za ka karanta Qur'ani?
Babu.
Ai da ka karanta Qur'ani a sallah ka dawo sunna ne. Kana yin Fatiha ka dawo sunna. In ba ka ga dama karanta summa nazar kai ruku'u ka dawo sunna. To sai ce ayoyin da suke umarni a Qur'ani ai sallah ayoyi ne guda 17, kuma rakawoyin nan guda 17 ne. Da yake da mutane hankali sai aka fara jawo aqimu salata wa atu zakata warka'u ma raki da wa aqimu salata wa atu zakata wa tuqaddimu li anfusikum min khairi tajidu wa aqimu salata bayna fayna wa sai aka gama jawo ayoyi, aka jawo ayoyi 17. Ba ayoyi 17 ne kadai suka magana akan sallah ba, ƙarya yake da ma wayanda ya tuno ne karanta aya sha nawa? Sai ce to ai rakawoyin da ake ayi ne rakawoyi guda 17 ne. To mun ji mun yadda aya 17 ce ta magana akan ai sallah Qur'ani. Daga nan sai aka gano rakawoyi 17 ya kamata a yi ko na yadda. To rakawoyi 17 ne ya aka gano da asuba biyu za a yi a cikin 17 ne, da azahar kuma ai huɗu, da la'asar ai huɗu, da magariba ai uku. Waye wannan kasa? Tun da dai abun 17 da aka gano, to kakkasa sunan da aka yi, waye kakkasa? Waye wannan kasan? Idan Allah ne ya karanta mana ayar Qur'ani, in kuma dan Kala Kato kai ka kasa ko ka hada annabi sa baki, kai ko tsaya shi ka zo ka kakkasa. To da ka ce da sallar mutanen duniya kake yanzu wannan shi ne ka ansa tambaya da muka ce a gano mana namaji. Tun da sau 17 aka fara, to dole ya zama raka nawa? 17 ko?
To ai mafi yawan ayoyin da suka ce a yi sallah sai suka ce a yi me?
Zakka.
Ita kuma zakka sau nawa za a fita a rana ɗaya? Ita kuma sau nawa?
Ko rabe ayat za a aiki da ita.
Ko a wajen sallar ne ko rabin ayar nan ne 17 ba matsala 17. Sannan inda wannan za mu gane an shiga matsala. Ana rama. Sau ɗaya Allah ya ce aikin hajji. Allah ya ce aikin hajji Ali Imran.
وأتموا الحج والعمرة لله فإن حصرتم فما استيسر من الهدي.
Ana rama ya ɗauko mana suratul Baqara. To ba ma Ali Imran walillahi ala nasi.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
To je ka suratul hajji wa azil lin nasi.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Mu je gaba ko.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Da ka tare rama. Wa iz ja'alna al-bayta masabatan lin nasi.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Mu je gaba.
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
To ya isa tsayawa idan ayoyi su kadai. Ita ma wannan ta yi magana kan dawafi. Ce ita ma ɗauki waɗancan kai guda uku masu ishe ka. Allah ya ce a hajji sau uku a Ƙur'ani. Kenan muka yi wancan fasara tashi cewa duk wanda aka gani ayoyin adadin yawan ayoyi to sai an yi sau a kowace rana, sai an yi sau adadin. Tunda ayoyi 17 ne, to sai an yi sallah raka'a 17. To an mace hajji sau uku kenan, a kowace rana sai an yi hajji sau nawa? A fasarar ɗan Kala Gato. Allah karɓa mu shirin ɗan Kala Gato. To wai da ya ga ayoyin sun wuce 17 waccan ƙaryar da aka yi, sai ce ai yana magana inda aka bada umarni ne. Sai ce ina fatan ma ka san me ake ce umarni, shine wanda ya zama mabniyun ala sukun ko ya zama mabniyun ala fatahi ko ya zama mabniyun ala hasbi harfin illati ko ya zama mabniyun ala hasbin nuni. Wannan shi ake ce fili. To wannan aikin, wannan mabni din kamun ayat da aka ambace su.
Babu.
Ina ka samu su to? Oh, yanzu ya dawo akwai da bai, amma Buhari ne kadai bai daba cikin ta ba. Bari a baka ka'idar. Malaman nahawu suka ce yubna fi'lul amri ala sukun idza kana sahih al-akhir wa lam yattasil bihi shay aw ittasalat bihi nun niswa, wa yubna ala al-fath idza ittasalat bihi nun at-tawkid as-thaqila aw al-khafifa, wa yubna ala hasfi harfi al-illati idza kana mu'tal al-akhir, wa yubna ala hasfi an-nun idza ittasalat bihi alif al-ithnain aw wawu jama'atin aw ya'u mukhatabatin. Wannan ita ce ka'idar da aka bayar. Wai ƙaramin sani kukumi, daga nan na gane daƙiƙi ne shi. Wai iya karatunsa ya ɗauka wa'annan fi'ilai guda huɗu su kadai ne ake ba da umarni da su, daga nan babu wata hanyar da ake ba da umarni da su. Saurara ka ji daƙiƙi, banda wa'annan fi'ilan guda huɗu da aka ambata, hanyoyi asalib na ba da umarni a harshen Larabci akwai uslubai wajen guda 10 banda wayannan guda huɗu. Tun da ka san da kike ba kai karatu ba, dan za ka riƙa sa mutane baki akan harkar ilimi. Na ji baka yadda da hadisi ba, sai Qur'ani ka yadda da shi. Ana ramma. Qur'ani ya ce wa alal mauludi lahu.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Allah ya ce wa alal mauludi lahu, na ɗora wa al mauludi lahu. Wai al mauludi lahu
Miji. Uba.
Miji, uba. Rizquhunna, ciyar da matar da 'ya'yanta, wa kiswatuhunna, da tufatar da matar da 'ya'yanta, bil ma'rufi, gwargwadon wadata shi. Na umarni ne aka bayar ko ba umarni aka bayar ba? Nuna mun fi'lu amri a ciki.
Babu.
Wawa kawai dan Kala Kato. Ana ramma. Wa alal ladina yudiqunahu.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Da aka ce wa alal ladina yudiqunahu, wanda azumi ke bashi wahala saboda tsufa ko wani dalili mai kama da haka, to abin da aka ɗora masa shine fidiyatu da'ami masakin, ya ciyar da miskinai a matsayin fidiya. Na umarni ne aka ba ko ba umarni ba ne?
Wanne ne?
Ina filin da aka ba da umarni da shi?
Babu. Babu, malam.
Ana rama.
Na'am.
Qur'ani ya ce liyunfik zu sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته.
Dakata.
Na'am.
Liyunfik
ذو سعة.
Min
سعته.
Dala yunfiqu wani ne fili ne?
Mudari.
Mudari. Amma da aka sa masa wani lamun da ake amfani a ba da umarni, aka ce liyunfik, ya koma me? Ina filin abin yake? Ya aka yi mudari'in da aka yi masa? Wa man qudira alaihi rizquhu.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda ba mai wadata ba, falyunfik. Kalmar yunfiqu me ce ce? Mudari ne. Da aka ce falyunfik, sai koma me? Sai zama umarni aka ba da. Kai dan Kala Kato, ana yamma.
Na'am.
Wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Wa qada rabbuka, ubangijinka ya yi hukunci, ya zartar, Allah ta abudu, kar ku bauta wa kowa, illa me? Illa iyyahu, sai Allah shi kadai. Sai Allah ya ce wa bil walidaini, iyaye guda biyu, ihsana, a kyautata musu. Ina fili yake da aka ce iyaye biyu a kyautata musu? Da labarin tambaye ku, wa bil walidaini ihsana, ina fili abin yake?
Babu. Babu.
Umarni ne ko ba umarni ba ne? Wa bil walidaini ihsana, wannan kalmar ihsana malaman larabci na kiranta da al-masdarun na'ibu an fi'l al-amr. Masdar ne wanda shi yake na'ibanta fi'li amrin, ba buƙatar shi a nan. Yanzu ya zama ably represented.
Na'am.
Da me? Da masdar. Kuma sako na umarni ya isa ko bai zama ya ba da umarni. Waye ya maka cewa a harshen Larabci waɗannan guda huɗu da kan lissafa ya zama alisa da kusa da ake cewa umarni ma? Sauna kira mani sha sha sha, in ka ga sakare ku ta wata ne, ba shi zai baka haushi ba. Akwai wani ana rama wani sakare da ke kusa da shi, shi kuma ana mana yana girgiza kai. Na ce mu je maha. Lokaci ne yi?
Lokaci.
A saurara, a saurara, a saurara. Wannan tambayar ya ansa ta daidai? Tsakaninku da Allah na tambaye ku. Ya ansa daidai? Bai ansa daidai ba. Maki ne ya kamata a bashi? Zero mai kai da kunnuwa ko mara kai da kunnuwa? Zero mai kai da kunnuwa. To ka ji dan Kala Kato, ka samu zero mai kai da kunnuwa. Ko amince da wannan? Duk wanda ya amince mu bashi zero ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. To ita wannan tambayar farko mun mata dauraya, saura ta biyu sai mun dangana da 100 Allah ya yarda. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.